Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sawun Giwa, kashi na 58, na marubuciya Aisha Abdullahi. Cikin ƙaraji Ami ta katse shi ta hanyar cewa, "Muddin na isan faɗa maka, to ka dawo yau, wannan wani irin sakarci ne, ka tafi ka bar yarinya da aurenta a kanka ba tare da ka sanar da ita ka yi tafiya ba. Anya kana tsoron Ubangiji ya kama ka da haƙƙinta kuwa?" Bata jira cewarsa ba ta katse wayar. Kallonsa Auwal yayi tamkar zai yi kuka, kana ya ce, "Auwal, mu tafi, ina fatan dai za mu samu jirgi yanzu." Duba lokaci sa Auwal yayi tare da faɗin "Maybe." Kana ya miƙe ya shiga bedroom, ƙaramin jakarsa ya ɗauka, kana suka fice bayan sun bawa mai gadi makulli. Yayin da jerin motocin ke biye da su kamar yadda suka zo, kai tsaye hanyar airport suka nufa. Har sun kusa isa sa Abdallah ya saurin dafe ƙirjinsa da ya yi wani irin bugawa da azababban ƙarfi, wanda sa Auwal na iya kallon yadda bugun zuciyarsa ke fita saman rigar shi. Muryarsa na rawa ya yi saurin riƙe hannunsa Auwal da ke direbin ɗin motarsu tare da cewa, "Auwal, kai ni tashar da ake hawa mota a garin nan." Da mamaki sa Auwal ya kalle shi tare da faɗin, "Tashar mota kuma ya yi zaman, me za mu yi a tasha?" Babu walwala tare da shi ya ce, "Ka kai ni, in kuma ba za ka je ba to ka ajiye ni, zan sa waɗanda na isa da su su kai ni." Numfashi sa Auwal ya fesar, kana ya ce, "Ok." Daga haka ya juya akalan motar zuwa tashar mota. Sun yi tafiya mai tsayi kafin suka isa tashar mota. Da taimakon security wajen sa Auwal ya samu ya yi fakin motar, yayin da sauran motoci suka yi fakin. Sa Abdallah kuwa lokaci ɗaya wani irin azababban sanyi mai ratsa jini da tsoka kana da ƙashi ya shiga ratsa shi. Tun daga tafin ƙafarsa har zuwa ƙwaƙwalwar kansa, da wani irin sauri ya sanya tafin hannun shi ya rungume jikinsa yana mai lumshe idanu. Cikin ƙarfin hali ya buɗe murfin motar tare da zuro ƙafarsa na dama waje. Lokaci ɗaya sanyin ya sake ratsa shi har jikinsa na rawa. A hankali ya gama fita daga motar tare da tsayawa ya tsirawa cikin tashar idanu, yana jin wani fargaba da bugun zuciya. Yayin da sanyin ke ci gaba da ratsa baki ɗaya ilahirin jikinsa da kuma yadda zuciyarsa yake tsananta bugawa. A hankali ya rintsa idanunsa yayin da sautin muryar 'yan union ke kiran sunan gari-gari suna kiran fasinjoji. Cikin kasala da wani irin azababben bugawar zuciya ya shiga kallon motoci a kan motar Maiduguri, Yobe da Yola da ke jere suka cika da fasinjoji. Ya nufa yana ci gaba da jin bugun zuciya. Cikin sassarfa ya nufi wajen, a kuma daidai lokacin idanunsa suka sauka a kanta. Da wani irin gudu tamkar zautacce ya nufi motar da ke ƙoƙarin tashi, kana ya sanya hannun shi tare da riƙe jikin motar. Kasancewar irin homa ɗin nan ne, kana ya kama ya shiga. Duk idanun fasinjojin da ke cikin motar suka zuba mishi, musamman ma 'yan matan da ke ciki, yayin da suke yaba baiwar kyau da aji da Allah ya yi mishi. Kai tsaye seat da ya hango ta ya nufa. Ga mamakinsa wata ce daban a kai ba ita ba. Kansa da ke barazanar tarwatsewa gida biyu ya sanya hannun shi duka ya dafe. Yana mai jin ƙunci a zuciyarsa. Yayin da ya rintsa idanunsa, tabbas ita ya gani ba wata ba. Amma yanzu kuma sai ya ga saɓanin haka. Cikin tashin hankali ya furta, "Anya ban fara zaucewa ba?" Direba ne ya ƙaraso wajen shi tare da cewa, "Yallaɓai, lafiya ko dai wani kake nema?" Idanunsa da ke rine ya buɗe tare da fesar da numfashi, kana ya girgiza kai tare da faɗin, "Ku yi haƙuri." Daga haka ya juya ya fita daga motar.
Wanda ya yi daidai da isowar Sir Auwal jikin motar. Cikin haki ya leƙa motar da ke ƙoƙarin tashi, kana ya ce, "Ka ganta ne?" Kai ya girgiza ba tare da ya iya furta komai ba, ya juya bayansa tare da fuskantar ta ƙofar shiga tashar. A can ɓangaren Black Diamond da ke zaune cikin motar Maiduguri cikin abaya ta ɓoye fuskar ta cikin face mask. Babu abin da kake kallo sai ƙwayar idanunta. Cikin bugawar zuciya ta damƙe hannun boss da ke gefenta. Yayin da wani irin sanyi ke ratsa ta tun daga tafin ƙafa har zuwa baki ɗaya ilahirin jikinta. Wani haɗuwa haƙoranta ke yi suna ba da sauti. Rintsa idanunta ta yi a karo na barkatai yayin da bugun zuciyarta ya ninku fiye da kaso 90%. Miƙewa ta yi tare da tsirawa jikin gilas ɗin motar idanu. Yayin da idanunta suka yi nasarar sauka a kan mutumin da ya juya bayansa. Idanu ta tsirawa ƙeyarsa tana kallon kwantaccen sumarsa da ya zubo zuwa dokin wuyansa. Haka ta riƙa jin bugun zuciyarta na ƙaruwa. A hankali ya juya jin wasu irin idanu masu dafi da kaifi na yawo a kan shi, a kuma daidai lokacin boss ya ja hannunta ta zauna. Da kallon Sir Abdullah ya bi motar da tuni ta yi nisa, boss kuwa cike da kulawa ya dafa kafaɗarta cikin tsira mata idanu ya ce, "Me yake nema bayan kin san muna cikin hatsari, idan wani ya ganki fa?" Ƙirjinta ya ta dafi yayin da hawaye ke kwaranya daga idanunta, kana ta ce, "Kai haƙuri dear." Hawayen fuskar ta ya share mata tare da sumbata kanta, kana ya ce, "Ya isa, ki daina kuka." Kai ta gyaɗa masa tana mai lumshe idanunta. Sir Abdallah kuwa cikin mutuwar jiki ya shiga mota, Sir Auwal ya ja su, kana sauran motocin suka mara musu baya. Suna isa airport Sir Abdallah suka shiga jirgi, kana security suka koma. Tunda suka shiga jirgi Sir Abdallah ya tsira wundon jirgin idanu, haka nan ya ji ƙwayar idanunsa na tsatsafo da ruwan hawaye. Jirgin suna sauka a Gombe suka shiga mota, still Sir Auwal ke driving. Cikin awa 1.5 suka shiga cikin garin Biu. Kai tsaye gidan Sir Abdallah Sir Auwal ya nufa. Sir Auwal na ƙoƙarin danna horn, Sir Abdallah ya girgiza masa kai tare da faɗin, "No, ba sai ka shiga ba, ka ajiye ni a nan kawai." Kai Sir Auwal ya girgiza tare da faɗin, "No, bari mu shiga na ajiye ka, idan ya so sai in hau taxi." Numfashi Sir Abdallah ya fesar yana ƙoƙarin buɗe motar ya ce, "Ka tafi da motar." Bai jira cewarsa ba ya buɗe motar ya fita. Cikin nutsuwa kamar koyaushe ya sanya lallausan tafin hannun shi ya tura ƙaramin ƙofar da ke manne da tangamemen gate ɗin. Baba Habu da ke zaune ko da ɗan uwansa suna jin rediyo ya yi saurin miƙewa ganin shi tare da zuwa ya durƙusa a gaban shi, kana ya ce, "Maraba Bindi. Barka da zuwa Bindi." Hannunsa da ke cikin aljihu ya cire tare da motsa leɓɓansa, kana ya girgiza kai tare da cewa, "Baba Habu, na sha faɗa maka ka daina durƙusa mun, ba na so, don Allah ka tashi." Miƙewa Baba Habu ya yi cike da girmamawa, kana ya ce, "Godiya nake ranka ya daɗe, Ubangiji ya tsare gabanka da bayanka, Ubangiji ya haskaka duniyarka da farin ciki, Allah ya yi maka dukkan wani ƙunci da damuwa da ke damun rayuwarka." Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke cike da farin cikin addu'ar da ya masa, ya saki murmushi tare da cewa, "Amin ya hayyu ya qayyum Baba Habu, na gode da addu'arka, don Allah ku riƙa sanya ni a cikin addu'o'inku, ina buƙatar addu'a." Kai ya jinjina tare da sanya hannu a aljihu ya ciro wata farar takarda, kana ya furta, "Insha Allah, ga wannan ɗazu wani ya kawo ya ce a baka." Kallon wasiƙar da mamaki a saman fuskarsa ya ce, "Wane ne?" Kai Baba Habu ya girgiza tare da faɗin, "Ban san shi ba, amma dai ya ce abokinka ne Kuma ya kira wayarka bai shiga ba. Kai ya gyaɗa cikin sauke numfashi ya furta, "Na gode." Kana kai tsaye ya wuce sashen Ami, yayin da bayi ke kwasar gaisuwa, hannu kawai yake iya ɗaga musu. Gimbiya Fa'iza da ke kallonsa ta windo ta mai da idanunta ga Mira da ke sharar banci hankali kwance. Kana ta mintsine ta tare da cewa, "Dalla tashi, shashashar banza wacce bata san inda yake mata ciwo ba." A ɗan razana Mira ta buɗe idanunta da ke cike da bacci, fuska ta ɓata tare da faɗin, "Wai me haka ne, Anty Fa'i? Ke kenan kullum ba za ki bari mutum ya huta ba? Shin kin san mafarkin da nake kika tashe ni?" Ta miƙe zaune tare da jan dogon tsaki, kana ta ce, "Mafarki nake gani ga my prince a cikin bargo ɗaya muna zuba soyayya kamar wasu Romeo da Juliet. Kar ki ga yadda yake nuna min madarar soyayya tamkar zai cinye ni." Baki Gimbiya Fa'iza ta taɓe, kana ta ce, "Iska na wahalar da mai kayan kara, saboda wanda kike domin shi bai san ma kina yi ba." Banza ta yi mata tare da miƙewa ta shiga toilet, kana ta watsa ruwa, bata wani ɗauki lokaci ba ta fito ɗaure da towel. Zama ta yi a gaban dressing mirror, ta ɗauko lotion mai daɗin ƙamshi ta fara shafawa, tana waƙa tare da faɗin. Tana waƙar "Ni na yadda da hubbina." Tsaki Gimbiya Fa'iza ta saki cike da takaici, kana ta miƙe ta buɗe wata loka tare da ciro wani ƙaramin roba kamar na ice cream ta miƙa mata tare da faɗin, "Ga wannan, maza ki shanye, sannan ki je masa da buƙatar ki. Muddin kuka haɗa shimfiɗa komai ya gamu, amma fa sai kin ba da 50,000." Kallon ɗan roba Mira ta yi, kana ta furta, "Yanzu wannan ɗan abin ne 50,000, Anty Fa'i? Sai ka ce a ƙasa ake ɗiban kuɗin, ribar ma har a kaina za ki ci." Zama Gimbiya Fa'iza ta yi a gefen gadon, kana ta kalli robar tare da mai da kallon ta ga Mira. Cikin sauƙi ajiyar zuciya ta ce, "Daɗina da ke kenan Mira, sam baki da mutunci, sannan ba kya kunyar ki faɗa wa mutum maganar da ranki ke so. ₦100,000 na biya na karɓi wannan maganin saboda na san amfanin shi, amma tun da kin ce ba ki buƙata, an wuce wajen." Sassauta murya Mira ta yi tare da faɗin, "Kai Anty Fa'i, daɗina da ke akwai fassara, yanzu dai yi haƙuri ki bani, zan yi miki transfer. My prince na dawowa zan yi amfani da shi." Baki sake Gimbiya Fa'iza ke kallonta kafin ta ce, "Ban gane idan zai dawo ba, wai dama ba kwa waya ne?" Kai ta girgiza tana ciro wasu English wears masu masifar kyau, ta taɓa baki kana ta ce, "Sau ɗaya muka yi waya da shi tun da ya tafi, a haka ma ni ce na kira shi, kuma ko minti ɗaya ba mi ba, ya katse, wai yana aiki, idan ya gama zai kira ni, kiran da bai yi ba kenan." Rai a ɓace Gimbiya Fa'iza ta miƙe tana safa da Marwa, ta kalli Mira tare da cewa, "Lallai Abdallah bai da mutunci, tabbas za mu nuna mashi ruwa ba sa'an kwando ba ne, domin jinin ya fi ƙarfin wulaƙanci da tozarci." Ta yi da maganar tare da ɗauko wasu ƙullin magani guda biyu ta miƙa mata, kana ta ci gaba da cewa, "Ki tabbatar ko sanya masa shi a cikin abinci ya ci, sannan duk yadda za ki yi ya kasance. To ki yi, ina mai tabbatar miki da cewa sai kin yi min godiya." Maraice fuska Mira ta yi tare da sanya kayanta wanda marabarsa da babu kaɗan ne, kana ta ce, "To ai ban san ranar dawowar shi ba, kawai ki riƙe a wajenki sai ranar da ya dawo sai na karɓa. Don kar ya ɓata, kin sani da mantuwa." Yo dama ina za ki san dawowarsa, kina can kina hauka, to bari ki ji, Abdallah dai ya dawo kuma yana sashen mahaifiyarsa yanzu. Da mamaki ta zare idanunta tare da cewa, "Ya dawo? Lallai my prince bai da mutunci, amma ba komai, lokacinsa ne." Gimbiya Fa'iza kuwa cike da mugun nufi ta kalli Mira tare da faɗin.
A yau ɗin nan ba sai gobe ba za mu fara aiwatar da ƙudurinmu a kan shi, don haka yanzu maza ki tashi ki koma sashensa da zama, kayanki da duk wani abu da za ku buƙata zan aiko miki da shi. Ni dai burina komai ki yi shi yarda aka faɗa, kada ki tsaya giyar soyayya ta kai ki ga halaka. Kai ta gyaɗa jiki na rawa ta sanya alkyabba a kan kayan, kana ta nufi sashen sa Abdallah. Gimbiya Fa'iza kuwa wani muskilin murmushi ta saki masu cike da ma'anoni masu tarin yawa kafin ta shiga haɗa mata kayanta da duk wani abu da ta san za ta buƙata. Ta yamma nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Bisalam.